Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 3. Duk ƙamshi da kyawun abincin a idanun Zulaika ta kasa masa mugun ci kamar yadda ta ƙudurta yi a zuciyarta da farko. Daga ita har ina ya tsakura abincin suka yi. Da gangan ta ƙi mai da kulolin ko bayan da suka gama cin abincin. Ko na mayar ma ba ci za su yi ba. Wataƙila ma zubarwa za ta yi saboda 'yan ƙauye sun ɗiba sun rage. Da ta yi wannan almubazzarancin kuwa gara mu ajiye da daddare ma ci. Abin da ya rage da safe ma ƙarasa cinyewa. Sai in mai mata da kulolin da take sauke zafafan numfashi kamar za ta haɗe zuciya a kansu. Ko da safen ma sai dai ke ki ci. Kin manta ta ce gobe za ta kai ni asibiti da safe? Kafin cin komai ake yin gwajin? Inna ya ta faɗi hankalinta na kan Zulaika da ke sakacen haƙwaranta da tsinken tsintsiya. Allah ya kai mu goben. Sai ki yi ƙoƙari ki cika cikin ki dam an jima da daddare. Tunda goben ba mu san wani lokaci za ki ɗauka kafin ki karya ba. Ai wallahi gara dai a gama komai na asibitin nan a baki magungunan ki mu koma gida. Da birnin da komai na cikinsa wallahi sun gundure ni. Ƙauyen dai da take yi wa kallon banza da ƙyama, ni shine abin alfahari na. A guri na yafi Abuja so miliyan 100. Shi ba yaro ba ne. Ya san ya kamata ya tuhumi Binta akan abubuwa da dama da take wa ‘yan uwansa da ma mahaifiyarsa. Abubuwan da tun tana yi a fakaice baya lura, a yanzu gaba gaɗi take aikata ba tare da shakka idanunsa ba. Kawai yana yi mata uzuri ne saboda dalilai mabambanta da shi kaɗai ya bar wa zuciyarsa. Marin da ta yi wa Zulaika ba abin da ya shafe shi ba ne, saboda ya san halinta kamar yunwan cikinsa. Ba Binta da ke matsayin matarsa ba, ko shi Zulai ta daɗe tana shigar mashi hanci da kudindine. A duk sa'a da ya yi yunƙurin fyato ta, sai inna ya taimi shi birki. Da wannan dalili ya sa ba ƙaramin farin ciki ya yi ba da Bintin ta tsinka Zulaikan mari. A ganinsa, hakan zai rage kaifin rainin yarinya a gare sa da matarsa. Amma duk da haka, ya san ya kamata ya wa Binta ƙwaƙƙwaran tuhuma akan sakaci da abincin mahaifiyarsa. Ya kamata ya tuhume ta akan yadda ya faɗa mata yana so mahaifiyarsa ta yi watanni a gidan, amma ta ƙiwa ina ya dabara cewa binciken lafiyarta zai ɗauki lokaci mai tsawo. Ya kamata ya tuhume ta akan yadda ta nuna ɓacin ranta dan kawai ya ɗauki kulolin abincinsa da abincin ciki ya kai wa mahaifiyarsa. Tuhume-tuhumen suna da yawa, amma a yanzu dai waɗannan su ne abubuwan da suka faru akan gaba. Saboda shi ɗin ba mutum ba ne da ya cika riƙe abubuwan da za su janyo mishi rashin jin daɗi a zuciyarsa. Ko da ya shiga cikin falonsa, zuciyarsa cike take da niyyar zai yi wa Bintu waɗancan tuhume-tuhumen, amma yana yin tozali da ita zaune akan kujera tana sharar ƙwalla, sai ya ji duk abin da ya kullo a ransa ya bi rariya da gudu. Babu abin da ke gaban idanunsa da zuciyarsa sai Bintu da damuwa da ta saka ta kuka. Wani abu da bai taɓa gani ba tun da suka zama mallakin juna tsawon shekaru 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sweetheart, subhanallahi, me ya faru? Waye ya rasu? Ya jera mata tambayoyin hankalinsa a tashi ainin. Da sassarfa ya ƙarasa kusa da ita, sannan ya sa hannuwa biyu ya tattaro ta zuwa jikinsa gaba ɗaya, ya rungume ta yana sake jera mata tambayan me ya faru, waye ya rasu? Domin da a tsammaninsa rasuwa ce kaɗai, rasuwan ma ta makusanci sosai za ta sa Binta ta zauna tana riska kuka. Sai dai wani abu da ya sake ɗaga mai hankali zuwa ƙololuwar tashi, duk irin maganganu da tambayoyin da yake mata bata amsa shi ba, hallau kuma bata tsaya da kukan ba. A yadda yake ji, kamar ya ɗora hannu biyu a kai ya fasa ihu. Kawai sai ya fara tattaɓa jikinta da tunanin ko ba ta da lafiya ne. Yanayin jikin nata daidai ne, babu zafi ko kaɗan. Da haka ya kawar da tunanin ko rashin lafiya ke damunta. Cak ya ɗauke ta kamar jaririya ya nufi cikin ɗakinsa. Ba tare da ya san takamaiman abin da zai mata ya tsaye da kukan da take ba, kuma ya kore mata damuwar zuciyarta. Kamar ɗanyen ƙwai sabon sakawa, haka ya aje ta sannu a hankali akan faffaɗan gadonsa ƙera Italiya, wanda ya mamaye fiye da rabin ɗakin. Maɓallar rigansa ya fara cirewa da sauri-sauri har ya zare rigar daga jikinsa. Kan gadon ya koma, jikinsa babu inda baya rawa, ya sake tarairayo ta zuwa jikinsa. Bai yi wata wata ba ya haɗe bakinsu waje guda, hannayensa biyu tallafa da fuskarta. Ya saka idanuwansa cikin nata yana aika mata da wasu zafafan saƙonni wanda ita kaɗai za ta iya fassarawa. Din tana mutsu-mutsun ƙwacewa har ta ba da kai bori ya hau. Don hawayen suna sauka da gudu har suka soma sauka sannu a hankali. Daga bisani ma suka tsaya da zuba, sai ajiyar zuciya da take sauƙi akai-akai. Bai saki fuskarta ta ba sai da ya tabbatar jikinta ya mutu muris, sannan ya kwantar da ita akan kirjinsa yana shafa yalwataccen gashin kanta da yake fitar da daddaɗan ƙamshi.
Wa ya taɓa min zuciyata? Kai ne, ta amsa mishi ba zato ba tsammani da wata siririyar murya mai ɗaukar hankali. Ni kuma, me na yi? Ya sake jefa mata tambayoyin yana ɗan ware idanunsa kaɗan, alamun amsar tata ta bashi mamaki ƙwarai da gaske. A karo na barkatai ta sake jan nauyi ajiyar zuciya ta sauke. Ta yi shiru kamar ba za ta amsa shi ba. A zuciyarta take ta jujjuya maganganun da za ta faɗa mishi ba tare da ya zarge ta da kyamar mahaifiyarsa ba. Ina jin ki, sweetheart, faɗa min laifin da na miki, wanda har ya sa kika zauna tsawon lokaci kina kuka, abin da bai taɓa faruwa ba a tarihin zamantakewar aurenmu. Abu ɗaya dai nake so ki riƙa tunawa da shi a koyaushe shine, Hafiz mutum ne mai tsananin ƙaunar matarsa Bintu. Da gangan ba zai taɓa yin abin da zai taɓa zuciyarta ba. Kina sane da hakan ko? A hankali ta ɗaga mishi kai alamar ta sani. Cire kanta ta daga ƙirjinsa, ta ɗaga fuskarta tana kallon tasa. Sannan a hankali ta sa idanunta da suka canza launi saboda kuka a cikin nasa idan. Ta riƙo hannayensa biyu a cikin nata, sannan ta buɗe tsukakken bakinta. Ta fara magana a tausashe har lokacin bata cire idanunta a cikin nasa ba. A irin koyi da tarbiyyar da momi ta bani, ta nuna mini miji yana da ƙololuwar daraja a gurin matarsa fiye da komai da ma kowa a rayuwarta. Idan na ce komai kuwa, ina nufin komai. Cikin komai da kowa ɗin nan kuwa har da iyayenta. Kuma idan ban manta ba, har a addinance ma hakan ne. Right? Haka ne, baby. Ya amsa mata yana jin wani shauƙi da girmanta na ƙara lulluɓe zuciyarsa. Ko kusa bai fahimci inda maganganunta suka dosa ba, don haka ya ƙara buɗe kunnuwansa na basira yana sauraron inda za ta kai shi. Abu ɗaya dai da zai ƙara da maganganunta ba na zafi ba ne shine yadda tun a saɗara farko ta fara magana ta zuciyarsa ta ƙara cika da tumbatsa da alfaharin samun mace ta gari kuma mai tarbiyya irin Bintu. Irin matar da hadisi ingantacce ya tabbatar da duk mijin da ya same ta an ba shi rabin addininsa. Sai kuma ya ji tsoron Allah a sauran rabin. Ta sake ɓata wasu daƙiƙu masu ɗan dama tana ƙara tsara irin maganganun da za ta faɗa masa, waɗanda take da tabbacin za su yi kwanciyar girma da muhimmanci a zuciyarsa, kuma zai ƙara yarda da gasken gaske ita ɗin mai son shi ce da ƙaunar shi. Muhimmanci da girman da yake da shi a gurinta ya sa san ba ta iya haɗa al'amarin shi da na kowa. Ina jin ki, sweetheart, ya sake faɗi a tausashe, dan dawo da ita duniyar tunanin da ya lura tana ƙoƙarin lulawa. Lamshe manyan idanunta ta yi a hankali, can kuma sai ta buɗe, sannan ta saki wani nauyin numfashi. A gidanmu, na taso na ga momi ba ta haɗa al'amarin daɗi da na kowa. Al'amarin daɗi da duk wani abu da ya shafe shi a ko da yaushe, kuma kowane lokaci, yana kasancewa na musamman ne a gurinta. Da irin wannan tarbiyyar tare ne mu. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa duk wani al'amari naka yake da matuƙar muhimmanci a gurina. Amma na lura kamar kai bana maka gwaninta, bana burge ka, kamar ma ka raina yadda nake ƙoƙarin sauke nauyin haƙƙinka da Allah ya ɗora min. Ta ɗan yi shiru tana mai da numfashi a raunane. Ya buɗe baki zai yi magana, da sauri ta girgiza mishi kai. Ta ƙara da ɗora yatsanta manuniya a kan leɓensa. Ta yi marmar da ƙwayar idanunta, sai ga wasu siraran hawaye sun ziraro daga cikinsu. Don Allah diya ka faɗa min, ta ina ne nake kuskure maka? Zuciyata ba za ta iya jure ganin yadda nake tattali da ƙoƙarin faranta maka, kai kuma kana gwasale ƙoƙarina ba. A tunanina ɓangaren iyaye daban, na matarka daban. Duk mu biyun muna da girman haƙƙi a kanka. Me zai sa ka dinga ƙoƙarin nuna musu ni ɗin ba kowa bace a gurinka? Ta ƙarasa mishi da tambayar, wani raunataccen kuka na ƙwace mata. Gefe kanta ta yi a ƙirjinsa, ta ci gaba da rera kukan da ya ƙarasa kasara duk wani sauran karsashi da ƙwarin gwiwa da suka rage masa. Ya nemi kalamai a bakinsa ya rasa ɗib, kamar ɗaukewar ruwan sama. Tsawon wasu daƙiƙu ya kasa ce mata komai, duk kuwa da yadda yake jin zafi sosai a zuciyarsa saboda yadda take rera kuka. Kuma ya tabbatar wannan hawayen suna fita ne a dalilin wani abu na rashin kyautawa da shi da kanshi ya mata. Bayan da yake ɗan bubbuga sannan a hankali alamun rarrashi. Ki yi haƙuri, ya iya faɗa da kyar bayan tsawon lokaci da ya ɗauka yana kokawa da bakinsa kafin ya samu zarafin buɗewa har kalmomin biyu suka fita. Sun ɗauki tsawon lokaci suna a haka, kafin daga bisani ya ɗauke ta cak a jikinsa ya nufi banɗaki da ita. Ba yau ne karo na farko da ya fara mata wanka ya naɗo ta kamar jaririya ba, don haka a yanzu ɗin ma bai wani sha wahala ba. Haɗin kai ta bashi 100%, don tana kukan har ta koma sauke ajiyar zuciya. Duk inda ya da ita haka take bin shi da ido har ya gama komai, ya sake ɗaukar ta ya mayar da ita gefen gado ya shimfiɗe ta. Lallausan bargo ya rufa mata a jikinta, ya ɗauki remote ya daidaita mata sanyin AC.
Sannan shi ma ya shige ban ɗaki da niyyar yin wanka. Ko kafin ya fito har wani nauyin bacci ya awon gaba da ita. Gefen gadon ya zauna ya tsira mata idanu yana kallonta a tausashe, kamar dai yau ne ya fara ganinta. Maganganun da ta gama rattaba masa ne yake sake bitar su, yana masa karatun dalla-dalla. A iya hange da zurfin tunaninsa, bai ga ta inda ya kuskure mata ƙarara a tsawon yininsu na yau ba, har ta kasa danne ɓacin ranta. Sai akan sababbin kulolin nan da ya kwashi abincin ciki da yake mallakinsa ya kai wa mahaifiyarsa. Daga shi har ita basu wani yini a gidan ba, balle wani abu na saɓanin fahimta ya gifta a tsakaninsu. Ko da sun yini tare ma, samun saɓani ko bambancin ra'ayi ba abu ne da yake yawan faruwa a tsakaninsu ba. Soyayya da ƙauna mai tafa da yadda tsaftatacciya suka gina a tsakaninsu don kafin kasancewarsu ma'aurata. Bayan sun dunƙule ta hanyar zamowa abu guda ƙarƙashin inuwa aure kuma, musamman kuma suka zauna suka sake sabunta sabbin tsare-tsare a kan waɗancan turaku uku da suka riƙe igiya aurensu har ta kai su ga zama ma'aurata. Da wannan dalili ya sa san ba sa faɗa. Saɓanin fahimta kuwa zai iya ƙididdige sau nawa ma suka samu a iya zamantakewarsu ta shekara 2. Da gaske kamar yadda ta faɗa, ɓangaren mahaifiyarsa daban, nata matsayin na matarsa daban. Ya zama dole ya ƙara yin tsayuwar daka wajen ganin ya ba kowa a cikinsa haƙƙinsa wanda Allah ya ɗora mishi. Zulaika da yake kallon a matsayin mai ƙara wuta fetur, sannan a hankali zai bi da ita ya koya mata hankali cikin ruwan sanyi ba tare da Inaya ta zargi wani abu ba. Lallausan murmushi ya sakarwa Binta da take bacci, ya sa hannunsa a hankali ya shafi gefen fuskarta, sannan ya miƙe tsab daga gefen gadon. Idanuwansa suka faɗa kan ɗan madaidaicin agogon da ke gefen gadon. Ƙarfe 6 har da minti 2 na yamma. Gaba ake da kiran sallah magariba. Ban ɗakin ya koma ya ɗauro alwala, bayan ya fito kuma sai ya nufi gaban madubi ya fara shafa mai. Cikin ƙanƙanin lokaci ya shirya cikin jallabiya ya fice daga ɗakin zuwa falo. Sai da idanun suka sauka akan teburin cin abinci, sannan ya tuna a yinin yau gaba ɗaya bai ci wani ƙwaƙwaran abinci ba. Kuma wani abin mamaki shine san baya jin yunwa. Bayan ɗan tunani da ya yi, sai ya alakanta hakan da rashin nutsuwar da ya samu bayan dawowar shi gida. Shaiɗan ya Zulai, ya faɗi a fili, sai kuma ya yi kwafa mai ƙarfi ya ƙara da cewa zan yi maganinki. Ke biki isa ki zo ki hargitsa min zaman lafiya da kwanciyar hankalin da na ɗauki tsawon shekaru ina gina tsakanina da iyalina ba. Ya kaɗa kai yana cije leɓe ya fice daga gidan zuwa masallacin cikin layinsu da ya ji an fara kiran sallar magariba. Ina sai kin dawo, Allah ya ƙara lafiya ya sa mu ji alkhairi. A karo na huɗu Zulaika ta sake faɗin hakan, fuskarta a marairaice kamar za ta fasa kuka. Amin auta. To shi kuma ɓata fuskar na menene? Ca nake kina ji Fatima ta ce da an gama gwajin za ta saka a dawo da ni gida. Inna ya tai magana da sigar rarrashi hannunta riƙe da na Zulaika. Innayi, ke da Allah ki rufe mana baki a nan gurin, sakarya kawai. Sallama da addu'ar sun isa haka. Ko an faɗa miki ke kaɗai ce kika damu da lafiyarta? Hafiz ya katse magana da ta yi niyyar yi cikin wani irin gigitaccen tsawa da ta sa babu shiri ta saki hannun Inaya. Ta juya a ɗimauce zuwa ɓangaren da aka sauke su da saurin gaske kamar za ta kifa a ƙasa. Da kallo Inaya ta bi ta, sai kuma ta dawo da idanunta kan Hafiz. Ƙarar take nuna mishi rashin jin daɗin tsawar da yawa Zulaika. Ta kasa daurewa har sai da ta ce haba Hafiz, saboda Allah menene aibin ban kwana da kyakkyawar addu'a? Ki yi haƙuri Inayi, kin ga fatan ɗazubinta take ta jiran fitowarki. Kamata ya a ce yau ƙarfe 7 na safe tana asibiti, amma saboda ke kin ga har yanzu 7:30. Kuma duk ba kowa ba ne ya janyo ɓata lokacin nan sai Zulai. Yi haƙuri ki hau mota ku tafi. Na san idan Allah ya da zuwa ƙarfe 10 an gama komai, za ta sa a daha da ke gida. Bata ce komai ba, sai idanunta da ta ɗauke daga kan fuskarsa. Ta ɗan kalli Binta da tun fara magana Hafiz take haske shi da murmushi. Ta ɗan girgiza kai, ta yunƙura da nufin kai hannu ta buɗe ƙofar baya ta mota don ta shiga ta zauna. Da saurin gaske Hafiz ya riga ta kai hannu ya buɗe mata ƙofar. Sai da ya tabbatar ta gama daidaita zamanta, sannan ya sake mata adawa lafiya ya mai da ƙofar ya rufe. Gurin matar shi da take zaune a mazaunin direba ya ƙarasa da murmushi a fuskarsa. Ya sake bata haƙurin ɓata mata lokaci da aka yi. Har wannan lokacin murmushin da take yi masa bai bar fuskarta ba. A tausashe ta amsa masa da cewa kar ka damu my dear. Komai zan iya dan kai kaɗai. Bayan haka ma Inaya ta wuce komai a gurinmu. Zan iya jure fiye da hakan ma saboda ita. Ƙaunarta da ganin girmanta ne ya ƙara cika mishi zuciya. Bai iya mayar mata da zantakan kalaman ba, saboda Inaya da ya san tana sauraron su, illa cewa da ya a fakaice na gode. Sai ya ja da baya ɗaga hannu yana yi mata bye bye, ita kuma ta tayar da mota. Yana tsaye yana kallon sa har ta fice daga gidan.
Bayan mai gadi ya wangale mata gate. Daga nan tsakar gidan kai tsaye ɓangaren da aka sauƙi Inna ya wuce. Babban burinsa ya ɗan sassaɓa ma Zulaika kamanni kafin Inna ya ta dawo gidan. Wani rashin sa'a da ya shi ne, yana murɗa hannun ƙofa sai ya ji an rufe ta ta ciki. Ke! Ke! Ke Zulai! Ya kira ta da sunan da shi yake faɗa mata cikin tsawa. Kafin ta amsa ya ci gaba da magana cikin hargagi. Me kike yi a cikin ɗakin na har da rufe ƙofa? Zo ki buɗe min ƙofar nan yanzu nan, tun kafin in shigo ciki in same ki. Kirjinta ya buga daram. Tana jin shi, amma ta sake yin lif akan gado ko ƙoƙarin motsi ta kasa yi. Dan jiya ta san a masifar kufula yake da ita. Sanin halinsa na mugunta musamman a kanta, ya sa san bata so tafiyar Inna ya asibiti ba, ita aka barta a gidan. Kuma daga yadda ya daka mata gigitacciyar tsawa da ta sa ta baro Inna a gurin mota ba tare da ta jira tafiyarsu ba, ta ƙara tabbatarwa da kanta lallai akwai muguntar da yayin yake kitsa a zuciyarsa game da ita. Shi yasa ko da ta koma ɗaki ta shige ciki, har ta zauna tana matsar ƙwalla, sai kuma ta tashi da sauri ta je ta rufe ƙofar ta murza ɗan mukulli. Shi da kansa ya nuna musu yadda ake kulle ƙofar ranar da suka je gidan. Ya kuma ƙara musu da bayanin idan suka kulle ƙofar suka bar mukullin a jiki, to ko daga waje wani ya zo da irin mukullin zai buɗe ƙofar ba za ta taɓa buɗuwa ba. A san da yake musu wannan bayanin, ba ta ɗauki abin da wani muhimmanci ba, kawai dai ta saurare shi ne ba don ta ba bayanin nashi muhimmanci ba. A ganinta, a cikin wannan ƙaton gidan, kuma a unguwar masu kuɗi da tun a ƙofar shigowa layin sojoji ne masu gadi, wani abin cutarwa ne zai yi gigin kawo musu farmaki? Ai kura ma ta san gidan mai babbar sanda. Ko ƙananan ɓarayi 'yan kuci ku ba mu irin waɗanda ta sani a ƙauyensu da waɗanda take jin labarai sun san irin gidajen da suke shiga su yi sata, ba irin na yayanta ba. Shi yasa daga ita har Inna ba su taɓa kulle ƙofar da mukulli ba. Kowane dare da sun tura ƙofa a haka suke baccin su. Da sauran gaske ta dawo hayyacinta lokacin da ta sake jin muryarsa yana mata magana cikin faɗa da ɗaga murya. Zulai, ba za ki zo ki buɗe min ƙofar nan ba ko? Na san kina ji na. Na rantse da girman Allah idan kika bari na ɗauko safayan mukulli na buɗe ƙofar nan wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Gara ma tun wuri ki buɗe in kora miki kashedi da jan kunnen da zan miki a wuce gurin tun kafin in buɗe ƙofar da kaina. A karo na biyu ƙirjinta ya sake buga daram. Ta zaro idanu a tsorace, hannayenta biyu dafa da ƙirjinta. Tsoronta Allah tsoronta ya buɗe ƙofar da kansa, ya mata mugun dukan da tunda uwarta ta haife ta ba a taɓa mata shi ba. A raunana ta yunƙura da nufin ta tashi ta je ta buɗe ƙofar, sai kuma ta sake tana da yadda ya jaddada musu idan suka kulle ƙofar ta ciki, suka bar mukulli a jikin ƙofar, babu wanda zai iya buɗewa daga waje. Ta yi ajiyar zuciya mai sanyi, ta sake komawa ta yi laƙwas a kan gado, tana jin kwanciyar hankali kaɗan a kan fargabar da ta lulluɓe ta. Daga can wajen shi ko bai fasa buga ƙofar yana zazzaga mata masifa da alwashin irin dukan da zai mata ba, idan har ta bari ya buɗe ƙofar da kanshi. Ai kuma sai ka yi, ta faɗi ƙasa-ƙasa yadda ta tabbatar ba zai taɓa ji ba. Ta Allah ba taka ba, idan ka buɗe ma kar ka bar ni da rai. Ta sake faɗi a hankali tana murguɗa baki kamar yana kallanta. Ita kam ta rasa dalilin wannan ƙiyayya da yayan nata yake mata. Kamar ba ciki ɗaya suka fito ba? Ta ja tsaki ƙasa-ƙasa. Duk abin ka dai baka isa ka canza ni a matsayin ƙanwarka ba. Ta sake faɗi idanunta na kawo ruwa, tana ƙoƙarin mayar da su. Da ta ji bugun ƙofar ya ƙi tsagaitawa, yatsanta manuniya guda biyu ta saka ta toshe kunnuwanta da ƙarfi, har ya gama ragaginsa ya wuce a gurin bata sake jin ɗuriyarsa ba. Inna ya minti 2 don Allah, zan shiga gidan Rauda, ina son karɓo wasu sakamakon gwaje-gwaje marasa lafiya a hannunta, yanzu zan fito, ki jira ni a cikin mota. Ko kafin Inna ta amsa har ta buɗe ƙofar motar ta fice. Da makullin hannunta ta yi amfani wajen kulle motar ta waje, sannan ta shiga cikin gidan tana kiran Raihana. Fiye da minti 40 ta ɓata a cikin gidan bata fito ba, don Inaya tana zaman daɗi har ta koma yin na wahala. Kasancewar gilashin ɓangaren da take zaune ne kaɗai a buɗe, kuma shi ɗin ma kaɗan ne a buɗe. Shi yasa shige da ficen iska ya ƙaranci a cikin motar. Inaya ta haɗa zufa ta yi kashirɓan, kayan cikinta sai hautsana suke yi kamar za ta yi amai, duk da babu abin da ta karya da shi. Ta muskuta ya fi so 20, don tana iya fifita da gefen hijabin jikinta har ta yi laƙwas ta zuba sarauta Allah idanu, tana jira ta ga ta inda Binta za ta bullo. Can bayan wasu mintuna 15 sai ga Bintan ta fito daga cikin gidan ita da wata matashiya da ba za ta wuce sa'ar ta ba, suna magana suna dariya. A ƙofar falon gidan suka sake tsayawa. A kan idanun Inaya suke magana da bata jin me suke cewa saboda tazarar da ke tsakaninsu. Suna nuno motar da take ciki da yatsa manuniya suna ci gaba da ƙyalƙyala dariya. Dan tsananin baƙin ciki da takaici Inaya bata san sanda ta sunkuya da kanta wani zazzafin hawaye sulalo mata daga idanu ba. Da saurin gaske ta sa babban yatsanta ta ɗauke hawayen.
Dan kafin Binta da ke ƙarasowa gurin mota fuskarta a ɗaure tana daddana waya ta ga kukanta. Kamar ba ita ce ta gama ƙyalƙyala dariya da aminiyarta ba, ta buɗe baki a cinkushe ta ce, "Ya haƙuri Inna ya fa, na ɗan daɗe ko?" Inna dai ta kasa ce mata komai, dan a yadda take jin ɓacin rai a zuciyarta, lallai tana buɗe baki da nufin yin magana, tabbas mummunan magana za ta faɗa. Shi yasa ta yi shiru don koyi da faɗin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Bintin ma bata ƙara cewa komai ba, ta tada mota tana ɗaga ƙawarta hannu wadda ke tsaye can nesa, ta figi mota a guje suka fice daga gidan. Kasancewar gudu take da mota ba ɗan kaɗan ba, cikin ƙanƙanin lokaci ta isa asibitin da take aiki. Zuwa wannan lokaci, Inaya da ke zaune a bayan mota ta kai matuƙa wajen galabaita. Abu 10 da 20 ne ya haɗe mata. Ga yunwa, kasancewar ta mutuniyar ƙauye wacce ta yi sabo da karin kumallo da sassafe, matuƙar ba azumi take ba. Ga gajiyar zaman da ta yi a cikin mota. Ga zafi da ya fara taka muhimmiyar rawa gurin fara galabaitar da ita. Ga irin gudun da Binta ta yi ta zugaya da motar kamar wacce za ta kai wasiƙa. Gaba ɗaya kayan cikinta sun takura sun dunƙule guri ɗaya. Miyan bakinta sai tsinkewa yake. Alamun kowane lokaci amai na iya kawo mata ziyarar bazata, duk da babu komai a cikinta. Ita kaɗai sai sakin nishi take sama-sama. Binta tana jin ta sarai kuma tana kallonta ta madubin da ke gaban motar. Amma ta tafasa sauke bata ce mata ba, dan tsananin haushin tsohuwar da jikanyarta da take ji tun bayan abin da ya faru jiya. In ban da hanya mai haɗin zumunta dole, ta ina za ta haɗu da wannan baƙauyar balle hawa ta dangantaka ta kulla a tsakaninsu? Shi yasa a mafi yawan lokuta take ƙara godiya ga Allah da ya kasance Hafiz ɗin bai ɗauko kamannin tsohuwarsa ba, da marigayen mahaifinsa yake kama. Mahaifin nasa ko ya kasance kyakkyawan bafulatani ne, amma mazaunin ƙauye. Ta ɗauki kusan mintuna 2 tana ƙara gyara kwalliyar fuskarta da kayan kwalliyar da ta ciro a cikin jakarta. Bayan ta gama ta ciro wani farin gilashi ta kwama idanunta, sannan ta buɗe ƙofar ta fita. Har ɓangaren da Inna yake zaune ta zagaya ta buɗe mata ƙofa, sannan ta ce, "Fito mu je Innaye." Sau uku tana yunƙurin fitowa, sai kuma ta koma ta zauna laƙwas. Bintu ko na kallonta, amma sai ta kawar da fuska, kamar bata ga abin da ke faruwa ba. Sai a karo na hudun ne Inna ta yi ƙarfin halin fitowa da kyar, ta tsaya a kan kafafunta da taimakon mota da ta jingina da ita. Inna ya daure ya fa zaki, saboda Allah kina gani asibiti fa muka shigo, kuma ba mu taho da Zulai ba, balle ta riƙa ɗawainiyar riƙe ki zuwa ɗakin gwaje-gwaje. Ni kan muna shiga ciki ofis ɗina zan wuce, don marasa lafiya suna can suna zaman jira na. Ƙoƙari dai ɗaya zan miki, shine zan haɗa ki da ma'aikaciyar jinya ɗaya sai ta raka ki ɗakin gwaji. Ina fatan dai baki ci komai ba tun bayan tashin ki ko? Eh, ta amsa da kyar tana jin yadda ɓacin ranta ke ƙara hauhawa. Gefe ta kawar da fuskarta ta tofar da miyau mai yawa kwaɓal. Sannan ta sake mai da fuskarta tana kallon Binta da ke aika mata da kallon kyama a fili. Haba Innaye, wannan wace irin ƙazanta ce kike mana haka saboda Allah? Ki kiyaye please. Nan fa asibitin birni ne, ba na can ƙauye da kika saba gani a wulaƙance ba. Binta ta yi magana da murya faɗa-faɗa kamar tana yi wa ƙanwarta. Sai kuma ta ja tsaki ƙasa-ƙasa, ta ci gaba da cewa, "Ki jira ni a nan. Zan turo a shiga da ke ciki." Kai jama'a, gaskiya wasu matan da ya ba su da lissafi. Yanzu idan da mahaifiyarta ce haka za ta mata? To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.